أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da taimakon Allah safiyar Asabar 24 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1444, wanda shine yazo daidai da 19 ga watan 11 miladiya ta 2022. Karatun littafin Muwatta Malik, muna babu ma jaa fi suwari wat tamathil, kuma mun yi hadisai guda biyu. Akwai hadisin ƙarshe da ke babin, shine hadisin Nana Aisha radiyallahu anha game da abin da ya shafi hoto da kuma mutum mutumi. Take cewa mun Malik cewa haddathani Malik an Nafi'in an al-Qasim bin Muhammadin an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, take cewa annaha ishtarat numruqatan fiha tasawiru. Nana Aisha take cewa ta sayi wani filo. Numruqa shine wisada, filo da mutum ke yin matashiyar kai da shi. To ta siya wani filo fiha tasawiru, a jikin wannan filin akwai zanen dabbobi hakan nan. Akwai zane-zanen dabbobi kamar kace irin su barewa, irin su dawisu, an gane, irin su kurciya, irin su baru, a jiki da akwai zane-zanen dabbobi. Falamma ra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala alal babi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗakin kenan, sai gana na Aisha radiyallahu anha ta yi shimfiɗan makwanci da wannan filon, tana so ta burge Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yadkhul, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ki shiga ɗakin. Yana zuwa bakin ƙofa da ya gani kawai sai manzo Allah ya tsaya, ya ki karasa cikin ɗakin. Fa arafat fi wajhi al-karahiyata. Nana Aisha kawai tana gana Annabi ya tsaya sai ta ce lafiya, tana daga kai sai ta ga alamar kin wannan filon a fuskar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga fuskar shi ya canza, ba yadda ta saba ganin zai shigo gida wajen iyalinsa ba. Alama dai baya son wannan abin da ta yi na wannan filo da ta ajiye mai zane-zane a jiki. Wa qalat, tace ya rasulullahi, tace ya ma'aikin Allah, atubu ila Allah wa ila rasulihi, ina neman yafiyar Allah madaukin sarki, ina neman yafiyar annabin Allah. Anan Imam al-Khattabi yake cewa bata ma san me ta yi ba, amma saboda ta ga canjin fuska a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nemi yafiyar Allah, ta nemi yafiyar manzon Allah. Saboda duk wanda ya saba wa manzon Allah to ya saba wa Allah ne. An gane? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karan kansa shi a matsayin shi na dan adam, in ka masa abu shi manzon Allah baya ɗaukan hukunci, baya yin wani bacin rai ko kuma yana maka damuwarsa ko ya ce zai ramu. An duk abin da ga manzo Allah ya canza fuska a kai to ka shiga gonar Allah ne. Da haka shi manzo Allah yana fushi ne in aka saba wa Allah. To a take saboda ta san duk yadda aka yi haka kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai canza mata fuska ba. Akwai wani abu da ta yi wanda ya saba masa, a da wuri da wuri ta nemi yafiyar manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ta nemi yafiyar Allah. Wanda yasa malamai suka ce mace mai hikima ita ce matar da idan ta ga mijinta ran shaɓace ko da bai ta yi laifin ba, ta nemi tubansa da yafiyarta. Wani na ƙara mace daraja a wajen miji. Famadha aznabtu, sai da bayan ta nemi afuwa, ta nemi yafiya, ta ce ya manzon Allah wani laifi na yi, bayan ta nemi a yafe mata. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata fama balu hadhihi numruqati. Manzon Allah ya ce ita kuma wannan filon me kawo ta gidan nan? Wannan filon me yasa aka zo da ita ɗakin nan, gashi da jikinta zane-zane? Qalat, sai dake cewa ya manzon Allah, ishtaraitu halaka, Aini na ma siya maka wannan filon ne dan na burge ka, saboda kaga a matsayin matar aure tana so ta ga tana yin abin da za ta ke faranta mijinta rai. Ai na siye wannan filon musamman dan kai ne. Taqaudu alaiha, dan ka dinga zama akan filon. Wa tawassaduha, sannan ka dinga ta da kai, ka dinga yin matashin kai da shi. An gane? Idan za ka kwanta ka dinga sa kan kana matashin kai da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam son kwanciya a filo. Wannan shine abin da malamai suka ce shine mubahi. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a babin al'ada hakan nan, ba wai a babin addini ya ce ba. Da haka ya manzo Allah na siya ne ka dinga zama a kai, sannan ka dinga matashin kai da shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai yake ce mata inna ashaba hadhihi suwari, lalle wadda suka zana wannan dabobin da ke jikin wannan filon, yu'azzabuna yawmal qiyamati. Manzo Allah ya ce za a dinga musu azaba ranar tashin kiyama. Yuqalu, za a ce musu, yuqalu lahum, za a ce musu ahyuha ma khalaqtum, ahyu ma khalaqtum, kura yadda abin da kuka halitta. Ahyu ma khalaqtum, kura yadda abin da kuka halitta. Ba yanzu gashi kun zana dawisu, kun zana barewa, kun zana tattabara, kun zana hasbiya da kurciya ba, to kuraya abin da kuka halitta da hannayenku, tunda kuka zana to kurayar da su. Thumma qala, manzo Allah sai ya ce innal baita alladhi fihi suwaru, lalle ki sani dukkan gidajen da akwai hotuna a ciki, akwai zane a ciki, la tadkhuluhul malaikatu, malaikun Allah madaukin sarki ba su shiga wannan gidan, saboda akwai abin da aka yi na sabawa Allah cikin wannan gidan. Akwai masail kusan guda 10 da ya kamata mu sani game da abin da ya shafi hoto. Malamai suka ce asalin hoto da musulunci ya fi faɗa da shi, yake yin fito na fito da shi, shine dukkan hoton da aka yi shi musamman wanda yake da inuwa, malahu zil, dukkan abin da aka zo aka sassaƙa shi, aka ƙera shi, idan aka ajiye shi zaka samu idan rana ta ba da, idan rana ta kalle shi ta ɓangaren gabas zai ba da inuwa a yamma, idan inuwa ta kalle shi daga yamma zai ba inuwa a gabas. To dukkan wannan abin da yake da inuwa, wannan shi musulunci bai daga kafa a kai ko kaɗan a kan shi ba, saboda wani abu ne wanda shi ne sanadin halakar da mutanen da suka fara bautan gumaka. An gane? Kuma wannan ya zama kana ƙoƙarin kwafan halittan Allah maɗaukin sarki ne gaba ɗayanta, saboda yadda Allah ya halittinsa da hannaye da kayuwa da kafafai suna tafiya, ana yana ba da inuwa, kai ma sai kake so ka dinga wannan, kake yin wannan kwatancen dan ka kwaikwayi halittan Allah. Wasu sukan yi da taɓo, wasu sukan yi da itace, wasu sukan yi da katako, wasu sukan yi da ma'ababai daban-daban, har da abinci ana yi. Musamman mutanen da suna yin gumaka da mutum mutumi, dabino za a kwaba, a hada da zuma, a hada da inabi, duk abin da ɗan adam yake buƙata ya ci ya more, to sai a yi mutum mutumi, a yi gunki da shi, a dankarar da shi ya zama gunki. Idan za ka yi tafiya za ka ɗauki ɗan abin kamar ɗan bebi roba hakan nan, ka sa shi a jaka, ka yi tafiyar ka da shi. Din da ka samu waje sai ka tsaya ka masa bauta, ka masa bauta, ka ɗauka ƙara sawa a jaka kuma sai ya ƙara wucewa gaba. Idan yunwa ta dame ka kuma, in rana ta ɓaci, idan rana ta ɓaci kuma alaji sai ka cinye abinka. Dama haka ne ai. A sannan malamai suka ce ko da niyya, ko wannan abin da kai, ko kai da nufin ka kwaikwayi halittan Allah, ko baka yi da nufin kwaikwayon halittan Allah ba, ka aikata haram. Akwai wanda misali yanzu zai yi tattalo-talo, ko ya tattabara ta tabo, ko ya tattabara ta roba, ko ya tattabara ta itace. Ai muna gani yayi ne ba dan ya kwaikwayi halittan Allah ba, kawai saboda abin na burge shi, ya dan masa fenti fenti, a dan rataya shi da igiya, idan iska ta kada yana dan kadawa a cikin daki ko a cikin baranda. Shi ba dan waye kwaikwayi halittan Allah yayi ba ne, yayi for decoration. Malamai suka ce shi ma ya shiga ciki, ya aikata haramun shi ma. Na'am? Eh. Ƙaho ba, eh, wato in dai ya zama abu mai rai ne, ko da me aka saka ya zanto abin da aka kwaikwaya abu ne mai rai, to ya shiga cikin hadisin haramun ne. Sannan malamai suka ce in zaka yadda zaka gane cewa ba wai sai ma sharadi mutum ya kwaikwayi, yayi nufin kwaikwayon halittan Allah ba ne. Suka ce yanzu a matsayinka na namiji, Sai ka ɗauko kayan mata sai ka saka. Sai ka ce na saka wannan kayan ne ba dan na kwaikwayi mata ba. Ai ka aikata haramun ɗin. Kuma gane? Sai ka yi wani abu wadda zahirin wannan abin shari'a ta hana ka. Sai ka ce amma kai kayi ne ba dan wancan manufar ba. Shi yin abin karan kanshi laifi ne. In ka ƙara da niyya kuma ya zama zulmatun ba'dha fawqa ba'd. Sannan malamai suka ce wani lokaci akan yi abin da a cikinsa akwai, a jikin abu ne za a yi shi, ba wai halittan Allah ku koya gaba ɗaya ba. A jikin abu ne za a yi zane, a yi talwin, a zana dabba mai rai, a zana wata halittar Allah, ba wai a mutum mutumi aka yi wadda yake da inuwa ko na ba, zane aka yi. Suka ce to shi ma yana ciki. Hujja anan malamai suka ce wannan hadisin da muke kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga rigar filan Nana Aisha radiyallahu anha ne ga wannan zane-zanen a jikinta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɓacin rai a fuskar sa. Sannan abu na uku, malamai suka ce ya matsayin zana mutum? Shi kuma zanen mutum, mu gane, ba irin zanen da muke faɗa mai kala mai design a jikin wani kyalle ko a jikin wani takarda ba. A'a, akwai abin da mene sunan abin da za ka ga mutum ya sa wani katon katon blackboard a gaba yana zana mutum da pencil da cleaner, can sai ya ga shape ɗin mutum ya fita. Yawa, artist. To irin wannan masu artist ɗin shi ma kala biyu ne. Malamai suka ce akwai wanda zaka ga black and white ne, an yi ƙoƙarin cire sifar ka ne, ba wai exact kamar ka ce ta fita ba. An gane ko? Za ka ga black and white ne. Akwai wanda kuma za ka ga kalan hular ka za a cire, tufafin ka za a cire, kalan agogon ka za a cire, komai shi da kalansa, da ja da blue da fari da komai. Shi wannan malamai suka shi kuma kala biyu ne, kala biyu ne shi ma. Wancan wanda yake da full kala na mutum gaba ɗaya a halittar da Allah ya ma, idan ka fari, gashin ka baki, an gane, gemun ka baki, an gane, yadda Allah ya halicce ka duk sifar ka an yi ƙoƙarin cirewa, suka ce wannan automatically haramun ne, ya faɗa cikin abin da muke magana. Ɗayan shi kuma wadda ba sifar ka gaba ɗaya aka cire ba, an yi wani abu ne kawai daga pencil sai farin takarda. Na'am, silicos, silly good, okay. To shi wannan shi kuma suka ce shi ma yana da hukunci biyu. Idan an yi shi saboda wani aiki da ake so a yi akan shi wannan mutumin, to anan bai zama haramun ba. Mun fahimta kuwa? Idan ba dan wannan manufar ba da shari'a ta ba da dama dan aiki, yanzu misali mutum ne ya bata kuma ba a da hotonsa kwata-kwata, amma akwai wani irin wannan masu artisan a unguwarsu, makwabcin shi ne, ana so a ba wa gidan TV hoton yaron, ko ana so a ba wa mutane hoton yaron dan duk wanda ya gan shi gane shi, kuma yaron ba taɓa ɗaukar shi hoto ba a rayuwarsa. Da ya za ka kwatanta a mutane cewa hancin shi kaza yake, idan shi kaza ne, ai duk kusan haka muke yi. To sai a ce ɗan zana mana yanayin shape ɗin yaron, yadda mutum yana ganin hotonsa in ya gan shi zai iya ganewa, ba wai sai ya full da full ya fitar da full kalansa ba. To anan suka ce wannan babu laifi saboda larura ce ta sa aka yi wannan abin akan shi wannan yaron, ba wai shi yaron aka nufaci zanawa kai tsaye ba, an ba da kwatancensa ne don wani ya gane shi. Har ma malamai suke cewa ai kamar hukuncin littafi ne yanzu wannan, sai ka je ka bada shi a maka photocopy, ai abin da yake jikin wannan littafin shine fito a can ai, amma ba asalin wannan littafin bane ai. Ka gani, photocopy ne, copy ne aka yi na shi wancan abin. Suka ce inda aka samu larura irin wannan to babu laifi, ana iya yin wannan dan samar da wata mafita kan wata matsala da mutane suka fada. Hukunci na uku, malamai suna tattaunawa guda biyu game da halittun Allah madaukin sarki wadda babu rai a jikinsu, halittar Allah wadda ba ta da rai. Wasu malamai suka ce dukkan halittar Allah da ba ta haɓaka babu laifi dan an zana ta, babu laifi dan an yi mutum mutum dan an yi hotonta. Halittar Allah da ba ta haɓaka, misali a ido, galibi a ido ba wanda yake ganin girman dutse, haka ne? Yau amma dai yana girma ai, ba wanda yake ganin girmansa amma dai yana girma. A zahiri idan na zo na ajiye ƙasa yanzu haka, ƙasan nan tana tafiya ai, tana girma. Haka ne? Sha'rawi a cikin mufrad abin nan abin mu'jizatul Qur'an yace ƙasa tana girma mana, an gane? Anna nanqusul arda Min atrafiha. Allah ya ce muna rage ƙasa ta sassanta. Kenan tana tafiya ai, tunda ana rage ta sassanta. To yanzu zana abubuwan da a zahiri a idan ɗan adam ba sa girma, layin mu ba sa haɓaka, ba sa girma, da kuma ababen da a zahiri ana ga suna girma. Yanzu bishiya, wannan bishiyar dai ka san ba haka aka shuka ta ba, dan babu wanda zai je shi mashirmami ya siyo maina a girmanta irin wannan yazo ya ce haka ya siyo ta, haka ya sa ta, haka take. Ai babu. Ai zaka siyo ta wata irin kankanuwa hakan nan, bata wuce yar sanda ba, ka sa ta kake mata bayi har ta zama haka. Nan malamai suna da saɓani game da wannan. Abu na fari, kusan an samu magana wajen jumhur, suna ganin cewa dab abin nan dukkan halittar Allah madaukin sarki wadda ba ta haɓaka, ba ta girma, kuma babu rai a jikinta, suna ganin babu laifi wannan dan an zana ta ko an sa hotonta an manna a ɗaki, suna ganin wannan babu laifi dan ba abu ne mai rai ba. Mun gane? Kuma a nan ko da halittar Allah ce ba ta da ruh, ba ta da ruhi a jikinta, to amma abin da yake haɓaka yake girma shi da malamai suka yi saɓani, wasu suna ganin babu laifi ana iya yi, wasu suna ganin rashin yi shi yafi dacewa. Wanda suke ganin rashin yi shi da fi dacewa su suka fi ƙarfin dalili, wanda shine maganan Mujahid ɗalibin Abdullahi dan Abbas, ya kawo hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ranar kiyama za su samu mutanen da suke ƙoƙarin kwatanta halittar Allah madaukin sarki kan ƙwayar zarra, kamar ƙwayar hatsi, ƙwayar masara, ƙwayar shinkafa, da kuma wadda suke ƙoƙarin zana gashi. Sai a ce to ku sa musu rai, ku busa musu rai kamar yadda kuka yi ƙoƙarin kwatanta halitta ta a gidan duniya. Har ma wani hadisi manzo Allah ke cewa waye fi zalunci ne sama da wanda yake ƙoƙarin kwaikwayon halitta irin halittuna? Allah zai ce babu wanda yafi wannan zalunci. Wannan shine abin da shi Mujahid ya tafi a kai. Da yawa daga cikin malamai kuma sun bi shi kan wannan fahimtar. To amma akwai fahimtar da wasu daga cikin malamai su ma suke da shi, ganin cewa akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Aisha radiyallahu anha, yana cikin sahihain. Manzo Allah yake cewa ashaddun nasi azaban, ashaddun nasi azaban, mutanen da suka fi kowa tsananin azaba yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, alladhina yudahuna bi khalqillah, sune wanda suke ƙoƙarin kwaikwayon halittar Allah madaukakin sarki, ƙoƙarin kwaikwayon halittar Allah. Wannan hadisi sai malamai suka ce halittar Allah madaukakin sarki ana nufin halitta mai girma, halitta mai motsi, saboda akwai ma riwayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ranar kiyama za a ce wa wanda suke ƙoƙarin kwaikwayon halittar Allah, za a ce za a kallafa musu su busa wannan halittar rai kamar da suka yi ta a duniya suka zana ta. To ranar kiyama za a kallafa musu, za a tirsasa musu a ce ku busa musu rai. Wannan gabas sai wasu malamai suka riƙa cewa sai dabbar da take da rai, tunda har a lahira za a ce ku busa musu rai, kenan wadda ba za a ce a busa musu rai, kenan su ba sa cikin matsalar. Mun fahimta kuwa? Kenan masu matsalar shine wanda za a ce ku busa musu rai, sai suka ce to sai wanda suke da rai ne kadai suke cikin wannan wa'idin. A sannan malamai suka ce ranar tashin kiyama Allah madaukin sarki zai wa masu ƙoƙarin kwaikwayon halittar Allah madaukin sarki azaba kusan kala uku. Azaba ta fari shine za a sa su a wuta. Dan a cikin wuta ne za a tirsasa musu cewa su busa wannan halittun rai. Abu na fara azaba shine za a sa su a wuta. Abu na biyu shine za a kallafa musu dolen dole cewa su sa wa'annan halittun rai. Shi ma azaba ce. Bayan an sa su a wuta, za a kallafa musu su busa musu rai. Azaba ta biyu. Azaba ta uku kuma Allah madaukin sarki zai tsine musu albarka, kamar da ruwaya suka tabbatar. Allah ya tsine wa masu yin mutum mutumi, masu ƙoƙarin halitta kwaikwayon halittar Allah, Allah madaukin sarki ya tsine musu albarka. Wannan yasa dogaro da wannan narko guda uku da suka zo kan masu yin mutum mutumi, sai malamai suka ce yin mutum mutumi ko ƙoƙarin zana halittar Allah suka ce na cin kaba'ir zunub. Dan duk laifin da kaji Allah ya ce ya tsine wa mai shi, ko za a sa mai shi a wuta, to wannan laifin kaba'ira na cikin kaba'irul zunub. Baya ciki. Za mu zo kai. To sannan wasu malamai kuma suka ce akwai wata matsala again game da shi abin da ya shafi hoto. Me yasa Allah madaukakin sarki yayi wannan narkon na tsinuwa da sawa a wuta Ga dukkan bayin da suke ƙoƙarin kwaikwayon halittarsa. To sai malamai suka ce abu na fari shine kana ƙoƙarin gwama kanka da Allah ne. Allah maɗaukin sarki ya halicci mutum, kai ma sai ka zo kake ƙoƙarin kwaikwayon halittan Allah. Ai kana so ka gwada yin abin da Allah ya ne ai. To Allah maɗaukin sarki sai ya maka wani horo. To shikenan, na halicce shi, na sarrafa shi, kai ma kayi ba. To ai akwai wani abin da na yi ni wanda kai kuma baka yi ba, busa masa rai. Tunda har zaka iya yin wancan, Allah sai to wannan ma sai kai, busa mai rai. Mun ji wannan? Tunda kai wancan, ai alama ne wannan ma zaka iya. To wannan ma sai Allah ya ce shi ma sai kai, sai kai dole. Abu na biyu suka ce Allah ya toshe ƙofar shirka ne. Kaga mutanen Annabi Nuhu, bayan Annabi Adam ya rasu da shekara 1000, tauhidi ake yi, ba a saba wa Allah. Akwai Yahus, Ya'uq, Nasr, mutanen kirki ne, malamai ne, mutanen Allah. Bayan rasuwarsu, mutanen da suka rayu da su, almajiransu da danginsu da ƴan uwansu, sai suka zo kan kabarinsu suka yi wani alluna, irin allon da kake ganin ake yi na allo a gaban kabari ɗin nan. Aka zana hotunansu, saboda ganin wannan zanen hotunan nasu yake tuna musu irin ayyukan da wayannan bayin Allah suka yi, wanda wannan zai zaburar da kai ka kwatanta irin abin da suka yi dan sun bar baya mai kyau. An gane? Daga baya ƴaƴan suka mutu, jikokin suka mutu, jikokin jikokin suka mutu, shedan sai ya zo ya samu mutanen baya baya, sai ya ce musu, wai ba ku san me iyayenku suke zuwa suke akan kabarurrukan wayannan salihan bayin ba ne? Ƴaƴan sai suka ce ba mu sani ba. Ai zuwan da suke yi suna shiru ɗin nan, suna kallon hotunan zanen da ke jikin wannan allon, su na farkon tunawa suke su kwaikwayi irin abin da suka yi ne fa, shine abin da ke kawo su, su musu addu'a. Sai ce ai zuwa da suke su yi shiru ɗin nan, su yi gum, ai bautar suke, ai an riƙe su ne a matsayin tsani na bautawa Allah, ana bauta musu ne don su kuma su sadar da ku zuwa ga Allah. Oh, haka ne? Eh, haka ne. Su wayannan daga nan sai suka dukufa wajen bauta musu. Kaga inda aka faru bautar gumaka kenan a tarihin duniya. Da asali ba a bauta wani in ba Allah ba. To shi yasa sai musulunci ya toshe ƙofar zanen ma, ballantana zanen ya haifar da wani abu na bauta. Ai a zamanin nan mun gani, ai zane ya haifar da bauta. Wannan hadisin, abu na fari, malamai suka ce akwai haramci na dukkan wani abu da zai nuna ƙoƙarin kwaikwayo kan halittar Allah. Malamai suka ce to ya matsayin shi kuma hoton da babu inuwa a jikinsa, kamar hotuna da ake ɗauka da kyamarori na yanzu, hotuna da ake ɗauka da kyamara, hoto da bidiyo da waye. To sai malamai suka ce shi wannan, Albani a cikin Alhawi yake cewa shi ba mutumin ake ɗauka ba, mun gane? Inuwarka ne ake ɗauka. Shi yasa idan ka juya hoton zaka na ganin ta baibai kake ganin mutumin. Mu gane? Duk lokacin da yanzu ka ɗauki hoto ka sa shi a gabanka, in ka juya hoton ta baya zaka na ganin mutum inda yake kallo, in dama ne a can tashi zaka na ganin hagunsa ne, wanda shine kuma abin da inuwarka take bayarwa zahiri. Ko yanzu kallonka da kai, kallona da kake yi da kallonka da nake yi a cikin idona, ba yadda nake kallonka haka kake ba. Asalinka kana juye sama ne, ƙafafuwanka ne a sama, kanka a ƙasa. Akwai gilasai guda biyu a cikin idona ai, ko akwai mirrors. Na farko zai kalle ka baibai, na biyun sai ya juya shi kuma ya kalle ka ta gefe, mirroring, sai ya juya ya kalle ka, zai kalli abin da ka kalla a baibai din, zai kalle shi kuma ta baibai. To shine kai kuma sai ya kalli mutum a daidai. Ko mun fahimta kuwa? To sai suka ce shi wannan inuwar mutum ne ake ɗauka. Duk da wasu malamai a nan suna da wasu ƙa'idoji kan wannan shi ma karan kanshi tukunna. Suka ce shi ma kala biyar ne. Abu na fari, suka ce akwai hoton da yake zuwa jikin wani abin da ba hoton ka nufa ba. Na farko kenan. Yanzu kamar misali, in naje na siya jarida, manufata na siyan newspaper, hoton jiki ko kuma news ɗin jiki? News ba? Sai suka ce to wannan taba'un, Shi ya biyo news ne, ba hoton na siya ba, ba manufa ta hoton bane. Da haka idan wannan hoton ya zo gidana, a jikin newspaper na karanta jaridan na gama gaba ɗaya na rufe, ba hoton bane matsala ta. Suka ce wannan ka aje shi a gida babu matsala, mala'iku za su shiga gidan. Abu na biyu, suka ce akwai hoton da ke jikin kuɗaɗe, kuɗi, shi kuma wannan baka isa ka rabu da shi bane, da na jikin kuɗi, da na jikin passport, da na jikin ID card, an gane, da na jikin wani abu dai wadda babu yadda da passport na tafiyan ka Makka ko aikin hajji ko na abu, saboda a gane ka cewa ai kai ne ka shigo ƙasar, ba wai suna daban bane hoton wani akai, a kai din ne a jiki, saboda a tantance mabarnata da masu laifi, da in kai barna ka gudu za a kama ka. Suka ce wannan anan babu laifi saboda an tare wata ƙofa ce don wata barna kar ta faru, kuma hoton mu yi magana akan irin shi dama inuwa ne. An ji wannan? Sannan suka ce akwai hoton da ake ɗauka na mai laifi, ana ɗaukan hoto a bawa SSS, a bawa polisawa, a bawa waye don su je su gano mutum, su shigo cikin mutane su kama mai laifi. An gane? Sannan sai suka ce akwai hoton da shi kuma an yi shi don girmamawa, shine wanda zaka na ganin shi enlargement, a zo a samu ɗaki a buga hoton baba, a buga hoton mama. Lokacin da mama da baba za su yi aure shekara kamar 30 da ya wuce, 40 da ya wuce, sun yi hoto irin nasu na wancan zamanin. To amma ya suka manna a ɗaki, yanzu yaran su har sun girma suna ganin lokacin da babansu na saurayi, lokacin da mamansu na budurwa, ga hotunan babansu da mamansu an manna a ɗaki. Suka ce wannan a cikin shi akwai ta'azim, akwai girmamawa, to haramun ne. Ikhtiyar Albani, ikhtiyar Misal Usaimin, ikhtiyar Ibn Baz, suka ce haramun ne saboda akwai at-ta'zim, akwai girmamawa. Ta'azim, girmama hotunan shi ya kawo bauta. Kuma gane? To tunda an aka fara buɗe ƙofar girmamawa, to a ƙyale shi kawai. To sai suka ce akwai kuma hoton da shi kuma ana yin sa ba don girmamawa ba. Yaro ne lokacin yana ƙarami ya fara tafiya, to sai aka ɗauki hoton shi ya fara tafiya, sai aka je aka sa a cikin durowa aka ajiye masa, dan idan ya girma ya ga wani abu na history, na memory. Mama da baba sun yi hotunan su sun ajiye a cikin durowa, su ga wani abu, ga wani abu na su ga wani abu na tarihi. Suka ce in dai ba dan girmamawa ba, dan wani abu na tarihi, kuma ba a nuna wani alamun girmamawa da kambama ba, a zo an mammanna an yi ilajiment ɗinsa ba, suna ganin wannan babu laifi, mala'iku suna iya shigowa gidan. Mun gane? Sannan malamai suka ce Munawi a cikin Faidul Qadir yake cewa idan yanzu gida ne, gidan haya, ko kuma gida ne mai apartment apartment, amma duka gidan entrance shi ɗaya, mashigar gidan ɗaya ne, nan ɗaki na, can ɗakin ka, can ɗakin Mutari, amma sai zanto shi Muktari a ɗakinsa ya manna hoto. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce mala'iku ba sa shiga gidan da akwai hoto. An gane? To shin gidan ne gaba ɗaya ba za su shigo ba tunda laifinsa ya jawo mana, duk da mu mun kiyaye? Mun fahimta kuwa? Munawi sai yake sha'a, ai Allah yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa linsani illa, laifinsa shi kadai zai shafa, da haka ɗakinsa ne mala'ikun ba za su shiga ba, mu kuma za su shigo ɗakunanmu, laifinsa shi kadai ya shafa. Matsala ta gaba, su wannan mala'ikun da manzo Allah ya ce ba za su shiga ba, wasu irin mala'iku ne? Malamai suka ce akwai mala'ikun da Allah maɗaukin sarki ya tanadar da su. Su wannan mala'ikun aikinsu da daddare suke yawo. Idan kana bacci ko kana sallah da daddare, za su zo su tsaya a kanka su ce wannan Alhaji Madu ne. Allah maɗaukin sarki zai gaya musu iya musulmai ne kuma suke da wannan garaɓasar. Kana baccinka sai zo su tsaya a kanka su ce Alhaji Madu ne, lada nawa Allah ya ce a bashi? Sai Allah sai ya ce eh, Allah ya ce a bashi lada kaman 500, 500, saboda da rana ya wuni na aiki ne, bai samu yayi walaha ba, bai samu yayi rawatib ba, bai samu yayi shafa'i da wuturi ba, bai azumi Litinin da Alhamis ba, bai kaza ba, iya farillai kawai yayi. To sai a bashi lada 500, ba kawai Allah da dan komai ba. Sai su wuce, sai su zo gidana. Ce wannan waye ne? Ha? Bonus. Eh, yau Alaji. Sai a ce wannan waye ne? Sai a ce wannan Adamu ne. To shi kuma nawa za a bashi? Sai ce Allah ya ce a bashi lada miliyan 10.
Ban yi adalci ba? To yanzu na shi zan daga ko na zan sauƙi? Amin adalci ni ma to ni amin adalci ni ma yanzu. Na shi zan daga ko na zan sauƙi? To ai 50 to yau na shi zan daga ba? Yau to an ce amin adalci yanzu, an mun adalci. Ba su gira? Kai kana wani layi, na wazan sauƙi ko na shi zan daga? Amin adalci amma na ce. Eh eh
Ga naka nawa miliyan 10.
Eh, 500.
500.
Eh, miliyan 10 da 500.
To a cire a kwata a cikin wannan da miliyan 500 a baka.
A wannan ba mun adalci ba masu kira. A cire kwata a bashi, ni ba mun adalci ba. Na haƙura, na haƙura. A bani miliyan 10, bashi miliyan 10. Na haƙura. Na ci girma ai. Eh, an da a mun yi daidai daidai ne ma. Eh, to haka Allah madaukin sarki zai sa su dinga yawatawa gida gida suna raba lada. To wayannan malamai suka ce inda hoto a gidan ba sa shiga. Da hoto, da kare, da ba karen da shari'a ta ba da dama ba, ba sa shiga. In suka zo kawai za su tsallake ni. Kaga kai ka ja kanka asara. Sannan mala'ikun kuma malamai suka ce akwai mala'ikun da su ba sa rabuwa da kai sai a hali guda biyu kwata-kwata. Wannan su ne hafaza wanda suke kula da kai, ba su taɓa rabuwa da kai. Wasu malamai suka ce sai a hali guda biyu. Wasu malamai suka ce wannan halin ma ba sa rabuwa da kai. Lokacin da za ka yi biyan buƙatarka na banɗaki, in ka shiga banɗaki za ka yi biyan buƙatarka, shi yasa ma aka hana ka yin magana. Manzo Allah ya ce Allah yana fushi da yin haka. Fa inna Allah yamqutu ala dhalik. Allah yana fusata in kana biyan buƙata kana magana, ko kana biyan buƙata kana wani shira, ko kana ba a so kai shiru kawai. Dan saboda su wadda aka sa su yi aiki a kanka wajen rubuta lada da zunubi lokacin a sun dakata a bakin bangida, da aka ba a so kai wani abu wadda zai hana su yin aikin su. Abu na biyu suka ce da kuma lokacin da kake tarawa da iyalinka. To amma wasu malamai suka ce ko da ba sa zuwa kanka a lokacin da kake wannan uzurin, suka ce amma duk abin da kake faɗa Allah yana jiyar da su. Duk wani abin da kake aikatawa kuma Allah madaukin sarki na jiyar da su. Da haka ko da ba akan idan su ba, daidai yake da abin da kake kuma suna sani. Mun gane? Da haka wayannan mala'ikun ba su shigowa inda kake kwata-kwata. A sannan malamai suka ce ana so ɗan adam a koda yaushe ya zanto mai ƙoƙarin ribatar abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi na rangwame. Yanzu kaga wannan lada da Allah maɗaukin sarki ke baka ko da babu komai, zamanka da mala'iku kaɗai a ce kuna tare ba kwa rabuwa alkhairi ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi alƙawari da mala'ika Jibril zai zo masa a lokaci kaza, aka yi appointment, aka sa lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin yayi yana jiran mala'ikan ya zo, mala'ika Jibril ya zo. Manzala sai ga mala'ika Jibril bai zo ba. Annabi yana gida, yana da sandar sai da yake dogarawa. Manzala sai yake buga sandar yana cewa mu ƴan aikin Allah ba ma saba alƙawari. Ya aka yi mala'ika Jibril har yanzu bai zo ba, ba ma saba alƙawari. Manzala yana fita ƙofar gida, hankali shi ya dan tashi kaɗan, sai ga mala'ika Jibril a ƙofar gida. Manzala sai ya ce ya Jibrilu, me ya faru yau baka zo da wuri akan lokacin da muka yi ba? Sai ya ce ai tun kafin lokacin ma ya ida, ai na zo ina ƙofar gidan nan. Sai ya ce a'a, to yau kuma me yasa baka shiga gidan ba? Dan a ɗakin matan manzon Allah ma ana wahayi, wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Daka ai har a ɗaki, har ɗakin su ana shiga a isar a saukar da wahayi. Nana Aisha radiyallahu anha tana zaune, sai daga yanayin manzo Allah ya canza, za ta gane wahayi ake saukan masa. Me faru baka shigo ba? Sai ya ce ai a cikin gidanka akwai dan kwikwiyo. Dan kwikwiyo. Manzo Allah sai ya ce a gidana kuma? Ce ƙwarai da gaske akwai dan kwikwiyo a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida, aka fara bincikawa, ana duba, ana duba. Akwai sariru Aisha, akwai dan gado da mutanen da suke gadan gwafa.
Dan gwafa za a yi yanka gwafa ƙanana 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 amma kamar da ka sake rumfa hakan nan, to shi ake giggindayawa sai a yi babin nan katifar ciyawa. To a ɗan wannan ƙarshen gadon, ashe shi ɗan kwikwiyon ya shigo ta makwararin ruwa inda ake ɗan bari a jikin danga da ruwa ya fita, ruwan wanke wanke, ruwan sama. To ta nan ashe shi ɗan kwikwiyon ya zo ya shiga. Da ya shiga ba a kula ba har ya shiga ɗakin na Aisha, ya shiga ƙarshen gado. Aka dinga bincika ci aka ciro shi. Ana fitar da shi mala'ika sai ya shigo. Manzo Allah ya ce, Aisha, ta ina wannan? Ta ce, wallahi ya manzo Allah, ni ma ban sani ba, ni ma ban sani ba. Da aka bincika sai aka gane ta wannan ɗan makwararin ya shiga. To kaga wanda yake nuna maka idan har gidan annabi mala'ika irin mala'ika juna ɗan kare, jaririn kare, ai Musa ai sun Kanurilan kuturu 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 ne ma. A'a, jiya ma an yi wata kalmar Kanuri a nan kace baka sani ba. Yau ma kuma anya ba za a yi bincike ba kuwa. Jiya Baba Saliu ya faɗi wata kalma da Kanuri kace baka sani ba. An gane? To shine sai aka cire shi. To da wannan sai malamai suka ce har mala'ikun da suke da daraja da girma a wajen Allah, in dai akwai hoto a gida, akwai kare a gida, ba za su iya shiga ba. Allah madauki, saboda su wayannan wani abu ne na sabon Allah, to shi yasa ba su haɗuwa waje guda. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.